والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من صار على طريقهم اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 5 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 18 ga watan 8 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da Shehu Usmanu Dan Fodiyo a wannan unguwa ta Sanusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'watil Mursalin wa Aqibati Zalika. Wannan shine majalisi na 116. Ga wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi 357. Kafin in shiga littafi mai karatu, akwai wata matsala da nake so in tattauna. Wannan matsalar ita ce matsalar da take da alaƙa da iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da yasa nake so in yi magana a kanta, wani dalili ne kawai ƙwaya ɗaya, wanda in inda matsalar take ba a ɗauki mataki ba, to zai buɗe ƙofar fitinar da za ta fantsama ta yadda kuma ba za a iya magance fitinar ba in ta fantsama. Wanda suke bibiyar social media za su ga kwanan nan akwai wani wanda ya fito, wanda asalinsa aka ce area boy ne. A yadda nake ji, an faɗi cewa a jihar Sokoto a yana dai waɗanda ake ganin su haka. To sai Malam Musa Luko sai wata magana wacce ta shafi wannan janibin, to sai ya fito tare da makami da komai yake bayanin cewa zai tafi kan Malam Musa Lukuwa. So abin da nake so, akwai matsala ta cikin gida, akwai matsala ta waje, sawa'un a musulunci ko a cikin gidan sunna. Idan a musulunci ne matsala, wasu suka taso daga waje za su yi kanku, to dole ko kuna da rigimar cikin gida ku ajiye ta, ku dumfari rigimar waje. To kazalika akwai rigima ta cikin gida ta sunna. Yadda na kalli abin da faɗi, da yawa wasu ba haka suka kalli abin ba. Dan naga kaman akwai waɗanda suke murna cewa alhamdulillah, tunda su Malam Musa Luko suna da wata matsala da wasu, to Allah ya kawo inda za su yi maganin su. Ba ta wannan fuskar na kalli matsalar ba. Ta fuskar da na kalli matsalar, ababe ne kaman haka. Abu na farko, Professor Mansur, shekaru da suka wuce da dama a baya, wasu sun taɓa shiga ɗaki suka sa kwamfuta suka yi murya irin tashi, suka faɗi maganganun banza akan iyayen ma'aiki. Wannan yasa a wannan lokacin aka halatta jinin Profesa Mansur, wanda an zo har gidansu a lokacin da niyyar a kashe shi, ba a same shi ba, aka samu ƙanin shi. Aka wa inda aka samu ƙanin kaca-kaca, aka yi masa raga-raga. Sai daga baya ta bayyana cewa wannan maganar Profesa Mansur bai ma taɓa yin ta ba. Wannan muryar da aka fitar a madadin shi, zauna aka yi da kwamfuta aka creating ɗinta, aka ce shi ya faɗa, ba don kuma don a kai kanshi a halatta jinin shi. Abu na biyu shine, kwanaki akwai wani bawan Allah mahauci, ana ce masa Usman, wanda mun yi program a kan shi. Gaddama ce ta haɗa jayayya, kuma asalin abin da ya haifar da jayayyar, wani almajiri ne ya zo cewa a bashi dan Annabi. Sai shi ya ce idan za a yi bayar da abu, dan Allah ake bayarwa. Wanda kuma kaga wannan matsala ce ta aƙida. Mu a gurinmu, manzon Allah yana da haƙƙi na biyayya ne, Allah ne kaɗai ke da haƙƙin bauta. An gane? Kaga matsala ce ta aƙida. To daga wannan maganan cewa dan Allah ake cewa in za a nemi abu, Saboda Allah ne ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke tambaye junanku da shi akan abu. Wane kai dan Allah, wane ka bari dan Allah. Shi yasa sallah saboda ibada ce, in za a yi dan wa ake? Kazalika ma dama sadaka ibada ce, in za a yi sadaka dan wa ake? To daga wannan cewa in za a ce a yi abu na ibada dan Allah ake cewa a yi. Daga nan sai rigima ta kaure, daga nan sai aka halatta jinin shi Malam Usman. Wannan abin ya kai ga ƙarshe aka kashe shi a matsayin cewa ya zagi Annabi. Wanda kowa ya san abin da ya faru a Sokoto, sai da muka zo maka mai gidauniya muka taimaka mai da matsalar ta bayyana. Shi yasa muka ce wannan ƙofar in aka buɗe ta, wane in yana tuhumar wane kawai ce kaza ne, ba tare da bincike ba wasu su ɗauki mataki, to matsalar za ta iya faruwa. To kwanan nan sai shi Malam Musa Luko sai tattauna matsalar nan, to sai aka samu wasu sun fito a wa'inda a jawabin nashi ma da makami yake bayani a gefen shi da tahadidi, tsoratarwa. To a wannan gaban ne nake so in ja hankalin ita gwamnatin jihar Sokoto. Kwanan nan kowa ya san wata ƙungiya da ta fito wacce ake ce mata Sai Malam. Ƙungiya ce da take da alaƙa da wato a sihirce-sihirce da tsafe-tsafe, wanda gwamnati ta ɗauki dukkan matakin da za ta ɗauka don daƙile su, ta kama na kamawa, masu guduwa suka gudu, waɗanda aka kai gidan yari aka kai su. Kaga gwamnati bata bar abin hannun ɗaiɗaikun mutane ba, ta tashi ta yi abin da ya dace akan wannan ƙungiyar da ta bayyana, ƙungiyar Sai Malam. To kiran da muke zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto, ba daidai ba ne wanda ba jami'in tsaro ba, ba hukuma ba, ku bar shi ya fito yana ma wani mutum tahdidi tare da ayyana sunansa cewa ga matakin da zai ɗauka a kan shi, ku kasa shiga tsakiya. Malamin da kuka san yana da mabiya, yana da masu goya masa baya, wani ya fito ya ayyana sunansa ya ce sai ya kashe shi, kuma a yi rashin sa'a a irin wannan ɗan tsakanin ko ba shi ba tun da ya faɗa, a wayi gari malamin nan an kashe shi. Anya kuna ganin wannan ƙofar? To inda za ku gane cewa akwai wani abu a ƙasa, da ya ce saboda iyayen ma'aiki ne, Malam Musa ya tattauna wannan matsalar, da ya tashi wajen cewa zai ɗauki hukunci ko mataki, bai tsaya akan Malam Musa kaɗai ba, sai ya tafi hadda kan Malam Murtala Asada, a daidai lokacin da shi kuma Malam Murtala Asada bai taɓa tattauna wannan matsalar ba, ba inda ya taɓa magana a kanta. So abin da nake so hankalin duk wani Ahlus sunna ya dawo, in aka bar su suka afka musu da sunan cewa za su ba iyayen Annabi kariya, da kuma matsalolin da mun saba da mutanen nan da yawa. Ka gani yanzu, ba wai dan Annabi bai isa ba a gurin Allah, ba wai dan bai da daraja ba, a'a, ni aqida ta ce ba a tawassuli da kowa sai Allah subhanahu wata'ala, sai abin da shari'a ta ce ai tawassuli da shi. Ko kuwa? To kaga nan gaba wani da wannan kadai in nace ba a tawassuli da Annabi, yana iya cewa jini na ya halatta, na rage darajar Annabi. Kamar yadda muka tattauna da wani, na faɗa mai, nace mai yanzu mai sunanka? Ya ce kaza. Mai sunan babanka? Sai ya faɗa. Na ce me yasa ba za a kira ka ne Muhammad ba? Yanzu a ka'ida in ina da suna ne, na sunana Musa, sunan mahaifina Yusuf. To Allah ya fi so a kira ni da Musa Yusuf sama da Musa Muhammad. Saboda Allah ne ya ba da doka cewa ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu indallahi. Kowa a kira shi da sunan wa? Babansa. Wannan ya fi soyuwa a gurin Allah. So cewa ai dan Annabi ko Allah kamun kaza dan Annabi, ba muna nufin cewa Annabi bai isa ba ne a gurin Allah, isarsa ta wuce haka a gurin Allah. Amma in abu ibada ne, to muna buƙatar kafin ka ɗora mutane a kai, nemo inda Annabi ya karanta ya ce ai haka. Ko ba shi kenan ba? So waɗanda suke yin munna su daina yin munna. Waɗanda za su ɗauki wannan matakin na kai hare-hare, daga zaran aka bar wannan ƙofar a buɗe, tunda matsala ce ta ilimi, ta riga an buɗe ƙofar da nan gaba duk wanda kuka saba da shi a matsalar da take ta karatu, to ce amfani da wannan matsalar ya halatta jininka.
So saƙon da nake da shi akan wannan matsalar, shi yasa a nan ƙasar yanzu malamai ya kamata su yi majalisa a tantance wane kalmomi ne in mutum ya faɗe su su ne ɓatanci ga Annabi. Saboda akwai matsalolin da ilimi sun tabbatar da cewa sama da shekara 1000 malamai sun tattauna matsalar nan, amma yanzu a wajen jahilai da wawaye idan ka faɗe ta a gurinsu cewa wannan abincin mutuncin Annabi ne, haka suka ɗauka. Kuma yanzu daga nan fitinan na farawa daga Sokoto, an buɗe ƙofar da duk wani gari waye yake da fahimta iri kaza, eh, wane da wane ne, to ku kai musu hari ku kashe su. Wanda kowa ya san matsayin Dr. Jalo Jalingo a ƙasar nan akan wannan fahimtar da shi da wasu malamai. Sai a ce to a kai mu wane wa, a kai mu wane hari. Bari ba da misali yanzu. A misalin da zan ba da yanzu, abin da yake rubuce cikin littattafan Ahlus Sunna kuma aqidar su ce shine Abu Talib baban Sayyidina Ali ba musulmi ba ne. Yanzu a gurin 'yan Shi'a in ka ce Abu Talib ba musulmi ba ne, to su a gurin su zagin Annabi ne. Kuna gane matsalar? Shi yasa wannan matsalar a ilmance yadda take, kaga wannan muktaratu ne min mu'allafati ash-Sheikh Abdullahi Gwandu. Duk ɗalibin da yake da littafin Tazyinul Waraqat nashi, da ya zo lokacin da yake ba da misali yana cewa wa in qad adanahu, idan muka tozarta Shehu Usman muka ki taimakon shi lokacin da ya rubuta da Sanatan Nasa'ihi, sai ya ce a fada bi ghairi na Shehu Usman zai fa'idanta da wasu mu ya tashi yaɗa addini. Sai yake cewa ai dama masu karin magana sun ce masa'ibu qaumin inda qaumin masalihu. Lokacin da bala'i ya afka ma wasu mutane, lokacin wasu maslaha suke samu da ita. Sai yake cewa walau nafa'at qurba faqad fihi ma dara Abu Talibun ammun nabi wa tarakun. Sai yake cewa walau nafa'at qurba, da kusanci kadai da wani yana sa ka amfana ko baka ba Allah ba, shine walau nafa'at qurba faqad fihi ma dara Abu Talibun ammun nabi wa tarakun. Sai ce da Abu Talib bai samu matsala ba. Sai ce waye Abu Talib? Shine ammun nabi, ammin Annabi, sannan wa taraku, sai ya kawo mahaifin Annabi Ibrahim. Kaga yanzu su yan Shi'a a gurin su cewa Abu Talib ba musulmi ba ne, sannan a gwama da baban Annabi Ibrahim, a gurin su wannan zagin Annabi ne, cin mutuncin Annabi ne. Ka faɗi wannan. Wannan littafin Firiya da Tafsir ne na Shehu Ibrahim Inyas. Lokacin da Shehu Ibrahim Inyas ya zo tattauna wannan matsalar a mujalladi na 3 a shafi na 63, ƙarƙashin wannan ayan ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, sai Shehu Ibrahim Inyas ya ce nazalat fi Abi Talib. Eh, Shehu Ibrahim Inyas ko? Eh, Shehu Ibrahim Inyas ko? Shi wa nace ne? Shehu Ibrahim Inyas. Sai ce ta sauka akan Abu Talib ne hina ma hadaratu wafatu, lokacin da ko inda ma hadaratu wafatu, lokacin da alaman mutuwa ibujuro masa. Yace atahu rasulu, manzon Allah ya zo wajen sa, wa qala lahu, ya ce masa ya am, ya kai am, qul kalimatun wahida, ka faɗi kalma ƙwaya ɗaya, wa hajju biha laka inda Allah ta'ala, in kafa maka hujja da ita a gaban Allah. Qul la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, ka faɗi wannan kalmar. Faja'a Abu Jahalin, sai Abu Jahal ya zo, wa jalasa bainahu wa bainar rasul wa sara yaqulu lahu, da ya zauna wajen Annabi sai yana cewa Abu Talib, la targab an millata Abdul Muttalib wa Abdu Manaf, kada ka kyamaci tafarkin Abdul Muttalib da Abdul Manaf, mut ala dini ajdadika, ka mutu akan addinin kakanninka. Falam yaqul Abu Talib kalima, wannan kalmar da Annabi yake so ya faɗa Abu Talib bai faɗe ta ba. Fa alaha alaihi rasulullahi, manzon Allah ya nace, fa qala lahu, sai ce masa wallahi laula al-khawfu, Abu Talib yake cewa ba dan tsoro ba, min al-masabbati wal ari, na azage ka a aibata ka, an tu'ayyara anta wa ikhwatuka anna abakum jaza'a inda al-maut la qultuha, kar a zo a aibata ka da kai da ƴan uwanka cewa babanka yayi raki a lokacin mutuwa, da na faɗe ta. Walakin idza qultu hal'ana, in na faɗe ce yanzu, tabaqa lakum subbatun, aibu zai wanzu gare ku.
Wannan fa Shehu Ibrahim ya zake kawa. Na kawo wannan ne saboda na ga wasu 'yan ɗariƙu suna fitar ƙafa. Daga cikin abin da suke faɗa, suna cewa suna maganganun banza ce. Kaga akwai bambanci akwai abin da ilimi ya tabbatar da hauka. To lokacin da ya kawo wannan, fakara da Rasulullahi, sai manzon Allah ya fita, walam yasma minhu al-kalima, bai ji kalma ko ɗaya ba da zalika bayan wannan. Atahu al-Abbas, sai Abbas izo, wa qala lahu, ya ce masa: laqad qala al-kalima, ya fa faɗi kalman nan. Qala ar-rasul, sai manzon Allah ya ce: walakin ni ma sami'tu, sai dai ni kuma ban ji ba. Kaga tsakanin baban Annabi, Abbas ya ce ya faɗa, Annabi ya ce to ni ai ban ji ba. Ya ce falamma mata, lokacin da ya mutu, qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce: sa'astaghfiru laka, zan nema maka gafara, malam unha an dalika, matuƙar ba a hana ni akan wannan ba. Fa qala ba'd sahaba, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce: idan ashe ko nastaghfiru li aba'ina al-mushrikin, za mu nemi gafara ga iyayenmu mushrikai. Fa nazalan hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama: Abu Talib kana yuhibbuka wa yansuruka wa kana yuhinnu alayka bima nafa'atahu. Wato yana Annabi yana Abu Talib yana son ka, ya taimake ka, ya ji tausayinka, ya maka kaza. Qala, sai ce: wajadtuhu fi wasdin nari fa akhrastuhu hatta sara kharijan nari fi har zuwa ƙarshe. To da Shehu Ibrahim Inyas ya gama, sai yake cewa: hada huwa sahihu fi islam Abi Talib. Wannan ita ce ingantacciyar magana akan musuluncin Abu Talib, cewa Abu Talib bai musulunta ba, in ji Shehu Ibrahim Inyas. Sai ya ce wa ahlul baiti min wa ahlul mahabbati min ahlul baiti, wa'inda suke masoya ne daga cikin ahlul baiti, ma'ana wanda suke da'awan san ahlul baiti. Sai ya ce yadda'una islamahu, suna da'awa ce Abu Talib ya musulunta. Sai ya ce walakin ma sahha, sai ce wannan magana bata inganta ba. Lamma qalu ko innahum sayastaghfiruna li abaihim al-mushrikin nazalat, sai wannan aya ta sauka. Kaga wannan shine mawqifin shi Ibrahim. To su ƴan Shi'a a gurin su faɗar wannan yanzu su kuma zagin Annabi ne, cewa baban Sayyidina Ali ba musulmi ba ne. Gashi shi Ibrahim Inyas ya tabbatar, gashi shi Abdullahi Gwandu ya tabbatar. To ita kuma wannan matsalar, in ka tafi Diya'ut Ta'wil na Shehu Abdullahi Gwandu, ita ma haka ikawo kanta. Min ba'd ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, sai ce anna bi amma tu alal kufri. Sai ce rawal Bukhari marfu'an, al-Imam al-Bukhari ya rawaito anna Aba Talib lamma hadarat wafatu, yayin da alaman mutuwa ta zo masa, dakala alaihi Rasulullahi wa indahu Abu Jahal wa Abdullah bin Umayya, fa qala: ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Wannan hadisin da muka karanto har zuwa ƙarshe, sai ya ce fa kanat akhiru kalimatin qalaha, ƙarshen kalmar da Abu Talib ya faɗa, innahu ala millati Abdul Muttalib, ina kan tafarkin Abdul Muttalib. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce: amma inni la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, wallahi zan neman maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Fa qala, sai yake cewa wato zan neman maka gafara matuƙar ba a hana ni ba. Fa nazalan hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka. Qala, sai Shehu Abdullahi Gwandu, balaraban mutanen yamma, ya ce: qala huzzaqu ahlut tafsiri, masu hazaƙa malaman tafsiri sun ce: la yushkilu ala hada kaunu Abi Talib, wannan ba matsala ba ne kasancewan Abu Talib mata bi Makkata, ya mutu a Makka. Saboda akwai wanda suke ce ai ba zai mayu ba, ai Abu Talib tun a Makka ya mutu, wannan ayar a Madina ta sauka. Sai ce ba iskali ba ne. Sai ya ce wal aya nazala fi gazwati Tabuka, aya ta sauka a yaƙin Tabuka. Li'annahu alaihi salam, saboda manzon Allah kana yastaghfiru lahu, tun daga lokacin da Abu Talib ya rasu a Makka, Annabi yana neman masa gafara ila waqti nuzuliha, har zuwa lokacin da wannan ayar ta sauka a Madina. To a Madina ne sai Allah ya ce ma kana lin nabi والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. قال الثعالبي، الإمام الثعالبي سيكي تشيوا فالآية Wannan ayan nasikatun, ta shafi, li af'ali ko li fi'lihi, ga aikin Annabi da yake yi tun a baya. Sai ya ce iz af'aluhu fi hukumi shar'il mustaqar, hukuncin wato aikin Annabi a cikin hukuncin shari'a tabbatacce ne. Walakin almu'minuna yastaghfiruna limautahum, sai dai masu iman mu'mine suna neman gafara ga matattunsu. Falidhalika adkhalu fi nahyi ko udkhilu fi nahyi, saboda haka aka shigar da su cikin hani. To da Shehu Abdullahi Gwandu ya gama kawo wannan maganan, kaga su yanzu in Shi'a kawo wannan maganan da tabbatar da ita a gurin su zagin Annabi ne, cewa Abu Talib ba musulmi ba ne. Kuna ganewa? To sai yake cewa waƙila, wasu malamai sun ce, duk wanda yake da Diya'u Tawil na Shehu Abdullahi Gwandu ya je ya duba mujalladinsa na 1 a Suratul Tauba zai gani, ko mujalladinsa na 2 a Suratul Tauba zai gani. To da ya gama sai ya ce wakila, wasu sun ce nazalat fi ziyaratihi, wannan ayat ta sauka ne lokacin ziyarar Annabi li ummihi, ga mamarsa, lima fi Muslim, saboda abin da ya zo cikin Sahihu Muslim, annahu zaraha wa baka, Annabi ya ziyarce ta yi kuka. Wa qala, ya ce ista'adantu rabbi fi ziyaratiha fa azina li, wasta'azantuhu fil istighfar laha falam ya'dhan li. Sai ya ce wa fihi dalilun ala jawaz al istighfar li ahya'ihim, id huwa talabu tawfiqihim lil imani wa huwa du'a'u Ibrahim li abihi. Kaga Shehu Abdullahi wanda da yake malami ne, ya san matsalar, malamai sun tattauna ta. Da ya kawo wancan matsalar ta farko akan Abu Talib, sai ya ce to akwai malaman da suka ce wannan ayar tana magana akan mahaifiyar ma'aiki ne lokacin da ya je ya kai mata ziyara. Kun ga matsala ce kenan da ya san akwai ta a ilmance. So abin da nake cewa daga ƙarshe shine irin wannan matsalar da malamai suka tattauna ta a ilmance, ragowar mutane su ji tsoron Allah su daina komawa suna turo jahilai da sunan cewa an halatta jinin wane. Matsalar karatu a batta gawa ga masu karatu. In har akwai wani abu da gwamnati za ta yi, to ta kira kowane ɓangare ta tsawatar. Amma maganan kawai wani ya faɗi matsalar da yake akwai ta a ilmance, wani ya miƙe ya ce ya halatta jinin shi saboda wannan mutumin nan yana da mabiya, yana da masu goyon baya. Anya kuna ganin wane ya tashi ya je ya kashe wane, yana da ɗaliban da sun san wane ne, anya kuna ganin za a zauna lafiya? Eh, so wannan shine abin da nake so mutane su gane. Yanzu wannan matsalar da muka kawo yanzu, al-Imam Abu Jafar Muhammad bin Jarir Tabari, wanda ya rasu hijira 310, a je a karanta tafsirinsa ƙarƙashin wala tas'al an ashabil jahim, za a ga fahimtarsa akan wannan matsalar. Abul Faras Abdurrahman bin Ali ibn al-Jauzi, wanda ya rasu hijira 597, a cikin al-mawdu'atu nashi lokacin da ya kawo hadisan da suke magana an ce iyayen Annabi an raya su, a dai za a ga me ya faɗa. Abul Abbas Ahmad bin Umar al-Imam al-Qurtubi, mai tafsirin Qurtubi, kaga a aqida ba Ash'ari ne ko? To a je a karanta a ga me al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisi. Al-Imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya rasu hijira 676. Duk ɗalibin da yake da littafin Sharhu Sahih Muslim ya duba. Da Abul Abbas al-Qurtubi da al-Imam an-Nawawi, dukkan waɗannan mutanen a aqida Ash'ariyawa ne. Idan aka koma kafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya zo, ya rasu 728, Shamsuddin Zahabi 751, Al-Hafiz Ibn Kasir 774, Mulla Aliyu Al-Qari ya rasu hijira 1000 da ainihin wato 100, Mulla Aliyu Al-Qari. Sannan abin da zai baka mamaki, cikin malamai da suke da wannan fahimtar akwai Alqadi Abul Fadl Iyad bin Musa bin Iyad al-Yahsubi al-Busti al-Maliki. Kun ga littafi ya rubuta sukutum akan Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, amma yana cikin malaman da suke da wannan fahimtar cewa kaza ne. Al-Imam al-Qadi Iyad ya rasu 400.
544 ya rasu. Duka wa'ancan malaman ma, su al-Imam Nawawi, su Ibn al-Jauzi, al-Imam al-Qadi ya riga su zuwa. So kiran da nake yi, wannan ƙofar kada a buɗe ta. In ba inda ɗaukar doka a hannu ya zama alheri ga ƙasa, babu. Mutum ya fito, shi ba jami'in tsaro ba, shi ba gwamnati ba, ya zo ya bayani a social media ya ce ya halatta jinin wane, kuma zai aimatan wai da kaza, kuma ana kallon shi ba abin da ya faru. Kiran da muke yi, wannan matsalar gwamnati ta ɗauki mataki, ta tsawatar, ta yi abin da ya dace a kai wajen hana mutane ɗaukar doka a hannu. Wannan mu shine kiran da muke. Kuma dan Allah ku daina turo jahilai su shiga matsalar da take ta karatu ce. Matsalar karatu a batta gawa. Shi yasa abin da yasa na ɗauko wannan littattafan, saboda dukkansu sun yarda da waɗannan littattafan. Tunda sun yarda da Shehu Abdullahi Gwandu, a je a duba a gani shin matsalar nan ya kawo ta a matsayin shi ya santa a ilmance, akwai malaman da sun ce kaza ko bai faɗa ba. Domin sun san haka ne, a daina turo jahilai ana raɓewa don biyan buƙata da su. Wannan mu shine kiran da za mu yi a wannan gabar. Allah kuma ya ba gwamnati ta yi abin da ya dace, dan a can in ba a tare rigimar ba, ana halatta jinin wasu a can. To nan gaba ba akan wannan matsalar ba, akan wata matsala ma in ka saba da su a kanta, suna iya halatta jininka, su ce shikenan a je a ɗauko mutum. So ni wannan ne shine shawarar da nake bara. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mu shiga littafi ko al-uslub as-sani ashara, uslubi na 12, al-muqatalatu, yaƙi. Tunda malam ya faɗi na ɗaya, na biyu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda aka zalunce shi su tasu su yaƙi, su rama, saboda wa inna Allah ala nasrihim laqadir, Allah yana da iko ya taimake su. Kuma ya faɗi sababin da yasa aka yaƙe su, ya ce alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidajensu, bi ghairi haqqin, babu wani dalili, illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda kawai sun ce Allah ne wa ubangijinsu. Saboda wannan dalilin kawai aka tashi aka kai musu farmaki, aka yaƙe su. To sai Allah ya ce su tashi su rama. To yana cikin zaluncin da aka yi wa addinin musulunci, musamman ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a haifi mutum a gari, ya girma a gari, yana da ‘yan uwa da dangi, daga ran da ya ce Allah ya aiko shi aka hau rigima. Yana ji yana kallo, bai da iko ya fito ya kira mutane a bayyane, sai da aka koma aka yi addu'a wata sirran a Darul Arqam shekara 3, sai dai ka lallaba ka je can gurin. In ka musulunta, in ka dawo, kai ma baka da ikon ka bari a gane ka musulunta. Wanda ya zo gurin ka ma, in za ka mai bayani ka musulunta, sai ka lalle ka ga ba wanda ke kallon ku, sai ka dashi ku faɗa ɗaka, sai ka ce to wani sabon al'amari ya bayyana. Shi ba sai wanda ka amincewa sannan za ka iya faɗa mai. Saboda in ka faɗa wa mutumin da daga nan shi kuma zai iya ɗauka ya fita ya ce to ai wane ma fa da kuke gani shi ma ya zama sabi'i, ai ya karkace, ai ya bi mutumin. To daga nan yana fita ya ba da labari ya ce ka karkace, to ya tura ka cikin bala'i ba. Sai da aka shekara 3 a haka, sannan daga baya Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafainaka almustahzi'in. Sannan manzo Allah ya fito ya fara da'awa a bayyane. Daga wannan shekara 3 da aka yi a ɓoye, shekara 10 cikin wahala aka yi su, har sai da ta kai idan ka zo kana bako za ka musulunta, to wanda zai maka kwatancen inda musulmi suke shi ma sai ya ɓoye. Saboda a hango shi ma yana maka kwatance, ce in ka bi can, in ka karya kwana, to in ka ƙarasa guri kaza za ka a hango ka ma yana maka kwatance, shi ma ya shiga bala'i. Haka fa musulmi suka rayu a Makka. Annabi ya zo wucewa yana kallon ana azabtar da wasu, ba abin da zai iya musu sai dai ce su yi haƙuri. Aka zo bala'i bala'i, ya ce su tafi Habashi zai su zauna. Bayan sun tafi Habashi, waɗanda suka tafi Habashi aka naɗa kwamiti, aka ce a je a dawo da su.
Makka dan a ci gaba da musu azaba. Wannan abin ya gagara. Daga ƙarshe aka za ka yi meeting a Darun Nadwa, aka ce ai shi ma kansa annabin abin da ya kamata a kashe shi. Dalilin fa da yasa ya bar Makka ya taho Madina. To bayan an taho Madina ne sai Allah ya ce to yanzu kan udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. To wasu dan zalunci, abin da ya faru shekara 13 a Makka sai su yanke shi, sai su zo su nuna kai manzon Allah wani mutum ne da ya zo da rashin zaman lafiya. Sai mutum ya ɗauko hadisin umirtu an uqatila nasa, wai an umarce ni in kashe mutane. Ba fa kisa ba ne ba fa, an umarce ni in yaƙi mutanen da suka yaƙe ni hatta yashhadu an la ilaha illallah. Jaziratul Arab inda suka fara yaƙa nan, umirtu an uqatila nasa ba in kashe mutane ba ne, in yaƙe su don su suka fara. Allah cewa wa hum bada'ukum awwala marra ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ya ce su suka fara. Dan Allah, a kowace irin doka ta duniya, ƙasar da tana zaune lafiya wata ƙasa ta kawo mata hari, in ta rama, waye ɗan ta'adda? Ba albadi'u shine al'azlamu ba? Ai albadi'u shine wanda ya fara yi. To sai musamman sai aka samu hadda yan Kala Kato suka zo suka ɗauki wannan hadisin suka bashi ma'ana cewa gashi bayan lafazin annasu ba yana nufin duk mutanen duniya ba ne, lafazi ne na am, amma ana nufin da shi khusus. Kamar yadda Allah zai ce maka wa idza qila lahum, in an ce musu aminu, ku yi imani, kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, qalu, sai su ce anu'minu kama amana su. Nan cewa kama amanan nasu, kamar yadda mutane suka yi imani, duk mutanen duniya ne suka yi imani? Kaga wasu mutane ne keɓantattu a lokacin su ake nufi da kama amanan nasu, ba don mutanen duniya ba. Inda don mutanen duniya sun yi imani tun a wancan lokacin, da annabi ba ya huta da wa'azi ba? Eh, ba ana nufin duka mutane ba ne, a'a. Nan umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in yaƙi mutanen da su suka fara yaƙata a Jaziratul Arab, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai a yankin Jaziratul Arab an koma ba a bauta wa kowa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To kaga yanzu wannan umarnin na umirtu an uqatila nasa, me bambancin sa da uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu? Kaga ba bambanci. Allah ya yi izini ga waɗanda aka yaƙe su su tashi su rama, saboda wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Kuma Allah ya faɗi ta alladhina ukhriju min diyarihim, wanda aka fitar da su daga gidajensu bi ghairi haqqin, babu dalili, illa an yaqulu rabbuna Allah, saboda sun ce Allah ne ubangijinsu. Wannan fa shine dalilin yaƙarsu da fitar da su daga gidajensu. Wa qala jalla wa ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa ya ce wala yazaluna, ba za su gushi ba, yuqatilunakum, za su ta yaƙaku, hatta yuruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun ga sun kautar da ku daga addinin ku idan suka samu dama. Malaman balaga suka ce a cikin wannan ayan na wala yazaluna yuqatilunakum, la zala, dukkan ɗalibin nahau ya san zala yana daga cikin min af'alil istimrar, yana daga cikin af'al na istimrar, ci gaba. Fa fi ta'biri bihi, Allah ya ce maka wala yazaluna, ba za su gushi ba, ai amfani da wannan kalmar ish'arun bi anna al-muqatalata, ana sanar da kai ka ji a jikinka cewa maƙiya wajen yaƙakka laysat hadithatan arida, ba wai sabon abu ba ne yanzu, bal hiya mustamirratun ma dama sababu qa'iman, za ta ci gaba matuƙar akwai dalilin yaƙakku. Dan haka Allah madaukakin sarki bai ce wa yuqatilunakum ba, a'a, sai ya ce wala yazaluna yuqatilunakum. An yi amfani da fi'ilin zala a nan gurin lil mubalagati fi wato fi ifadati listimrar, dan mubalaga a fa'idantar da kai ta wannan yaƙi tsakanin masu yaƙar addini da waɗanda suke kan addini, kar ku ɗauka za su bari, ba za su bari ba. Sannan a cikin yuqatilunakum sigatul mufa'ala, جاء الفعل على وزن يفاعلون من المفاعلة، وهو مناسب لمقام المواجهة والمدافعة بين الفريقين. Za a samu rigimar ne tsakanin ɓangare guda biyu, tsakanin waɗanda ke kan addini da waɗanda za su yaƙe ku saboda addini. Abu na uku, Allah ya amfani da hatta cikin wannan ai wanda taswiril gaya ne. Allah da ya ce hatta yurdukum, yubayyinu gaya, Allah yana faɗa muku makura Allati yas'auna ilaiha bil muqatalati, wacce za su yi aiki a kanta saboda yaƙakku. Ay yastamirruna fi dhalika qasidina raddakum an dinikum. Za su ci gaba a cikin wannan, manufarsu shine ya za a yi ku bar addinin Musulunci. A cikin wannan ayar da suka ce intiqalin balagi min dhikril wasila, akwai cirantuwa na uslubi na balaga daga nan zuwa nan. Yuqatilunakum ila dhikril gaya, da suke yaƙakku haka kawai za su yaƙe ku babu dalili, akwai gaya. Maƙurar shine ruddukum an dinukum. Da aka yi ruddukum, ikhtiyaru lafzin radd fi radd ma'anar irja'i was sarfu. Da haka a cikin ita kalman arridda fil lugha shine arruju'u, dawowa da kuma kautar da kai daga abin da kake kai. Da haka ma'anar shine yasrifunakum, yasrifukum an dinikum wa yurji'ukum anhu, sai sun kautar da ku daga addini, sai sun sa kun dawo. Wa huwa ablagu fi taswir al-maqsud min mujarrad al-muqatala. Wannan shine mafi kaiwa makura wajen suranta maka manufarsu akan a ce kawai a faɗa maka cewa suna yaƙakka. In an ce maka suna yaƙakka aka yi shiru, ba a faɗa maka hadafinsu na yaƙin ba, ba za ka gane dalili ba. Suna yaƙakku ne dan kawai su ga cewa sai kun juya kun bar addinin Musulunci. Sannan Allah ya amfani da an dinikum, at-tasrihu bi mawdi'in niza'i. Allah ya bayyana muku ina ne mahallin jayayya tsakanin ku da su. Allah bai ce ba hatta yuruddukum wa yaskutu, har sai sun juyar da ku sai shiru. A'a, Allah ya fito ƙarar ya muku bayanin manufarsu, hatta yuruddukum an dinikum. Ba za su gushe ba, za su yi tiyaƙa ku. Manufarsu shine ya za ku juya baya. Kuma me suke so in kun juya baya? Ku bar addini. An fahimta yi? Da haka abu na shida, in istata'u, Allah ya kawo ash-shartu wanda addallu alal ta'jizi wat tashkiki fi husulil gaya, wanda ya nuni akan gajiyawa da kuma kokonto akan kaiwa ga makurarsu. A cikin wannan jumla ta sharaɗi, a cikinta akwai taƙayidi akan abin da ya gabata. Da haka a cikin zaɓar in ta sharaɗi duna idza latifatun balagiya, li'anna in tusta'malu fi ma la yujzamu bi wuqu'ihi. Ita in ana amfani cikin abin da ba za a yanke ba cewa dole sai ya faru. Fa fiha ish'aran bi anna bulughihim hadhihi al-gaya laysa amran muhaqqaqan. Shi kuma Allah yana so ya faɗa mana cewa shi yasa aka ce in istata'u, abin da suke so su cin masa ba abu ba ne da za su iya cin masa. Sannan akwai al-ijazu. An wannan aya ta hada a cikin lafazi qalilan, shine istimrar al-fi'li wa wasilatahu wa gayatahu wa mawdi al-gaya wa ta'aliqa tahaqquqiha ala al-istita'a, wato ci gaba da aikin da hanyar aikin da makurar aikin da inda suke so za su yi aikin, da kuma wato ratayuwan tabbatuwar haka akan cewa bayan duk sun yi shirin da za su yi, Allah sai ya ce inistata'u wala yazaluna yuqatilunakum hatta yuruddukum. Amma me? Inistata'u, sai in sun samu dama ne sannan za su iya yaƙatta ku, ba za su taƙaita ba kuma manufarsu akan wannan. Amma shin za su iya samun daman kautar da ku daga addinin ku? Wannan kuma shine abin da Allah ya ce a faɗa musu wani wuri: innal ladina kafaru, wa'annan kafirin, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, za su kashe kuɗin su dan su kange mutane, su hana su bin tafarkin Allah. Allah ya ce fa sayunfiquna, za su kashe kuɗin, summa takunu alaihim hasara summa yughlabuna, za su yi baƙin ciki, sannan kuma Allah ya ce sai an rinjaye su. To a cikin wannan taƙaitawa da Allah ya yi a cikin wa'annan ayoyin da kake gani, wala yazaluna yuqatilunakum, na farko akwai at-tadarruj fi an-nazmi, bi mataki wajen tsara abu. Na biyu, ja'a an-nazmu fi at-tadarruj badi, fi at-tadarrujin badi, tsarin ya zo a cikin banƙaye wanda yake da tsari. Na uku, Allah ya amfani da wala yazaluna, wanda yake nuna maka al-istimrar, za su ci gaba. Na huɗu, yuqatilunakum, za su yaƙe ku, shine al-fi'l wal wasila, aikin da za su yi da kuma tsarin aikin. Na huɗu, hatta, Allah ya nuna maka makwarai da kunci ya kai ku zuwa ga ƙarshe mutane su yi watsi da addini. Abin da suke nema kenan. Naka in istata'u shine ta'aliqu tahaqququl gaya ala istita'a.
Allah ya alakanta cewa ba za su iya cimma abin da suke so ba sai in za su iya ɗin. To za su iya, inda arni na da hankali da ya kamata su haƙura su daina yaƙar addini. Shiga shekara 1000 zuwa yanzu, kai ka san ai addinin nan akwai mai shi ai. Musamman in ka kalli al'umman musulmi a duniya da yadda sakacinsu yake da yadda tsarinsu yake, da addinin nan ba akwai mai shi ba, na rantse da Allah da sai dai labarin musulunci yanzu a doron ƙasa. Shi yasa duk wani tarko da kuke gani da duk bala'in da zaka gani, billahi allazi la ilaha illa hu, musulunci sai ya tsallake. Ibnu Asakir da izo zai rubuta tarihin Tatar, ya ce ya ɗauki kwanaki yana kai komo, ya rubuta ko kai ya rubuta a cikin tarihu nashi. Ya ce saboda ɓannar da Tatar suka yi wa musulunci da musulmi, ya ce wallahi ko Yajuju Majuju suka bayyana, bai yi tsammanin za su iya irin wannan ɓannar ba. Ya ce musulmi saboda rauni da suka samu a wannan lokacin da tsoro da firgici da ya kama musulmi, ya ce sojan Tatar na iya haɗuwa da musulmi a hanya, ba makami a hannun shi, ya ce wa musulmin tsaya, ya tsaya, ya kasa zuwa ko ina, ya yi tafiya mai nisa a ƙasa, ya je ya ɗauko makami ya same shi tsaye a gurin, ya kasa gudu, ya kashe shi saboda bala'in firgici da tsoro. Amma ga musulunci ya tsallake ma wancan harin, gashi yanzu ana nan. To shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Sai malam ya ce fa fil ayatil ula, a cikin aya ta farko akwai al-iznu lil mu'minina, izini ga mu'mini al-mustad'afina, masu rauni, bi qitali man qatalahum zulman wa udwana, da yaƙar wanda ya yaƙe su ta hanyar zalunci. Walihada, saboda wannan ne, qala ghairu wahidin min as-salafi, ba mutum ɗaya ba daga cikin magabata ya faɗi cewa inna hadhihi al-aya, wannan ayar, hiya awwalu ayatin nazala fil qital, ita ce ayar farko da ta sauka akan maganan yaƙi. Ita ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ita ce ayar farko da ta fara ainihin wato sauka akan lamarin abin da ya shafi ainihin wato yaƙi. To da haka sai yake cewa aw amma al-ayatu saniya, amma aya ta biyu, fa fiha ikhbarun min Allah azza wa jalla, a ciki akwai ba da labari daga wajen Allah anil mushriki da dangane da mushrikai, bi annahum, cewa wa'annan mushrikan, la yazaluna muqimina, ba za su gushe ba suna zaune suna masu tsayawa, ala kufrihim, akan kafircinsu, wa inadihim, da kangare wasu, wasti idadihim, da kuma tattalinsu, liqitalil mu'minin, dan yaƙin mu'mini, min ajli fitnatihim an dinihim, dan su fitini musulmi daga addinin su, ma wajadu ila zalika sabila, matuƙar suka samu hanya zuwa ga wannan. Walamma kana al'amru, lokacin da al'amari ya kasance kadhalika, kamar haka, kana labudda min iqafihim, wato babu makawa na tsayar da su, inda haddihim, a inda ya kamata su tsaya, la siyama, musamman ma, wa qad sara lirrasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kasance ga manzon Allah, min iqafihim inda haddihim, yana da damar da zai tsayar da su ko, la siyama wa qad sara lirrasul wal mu'minina quwwatun wa dawlatun, musamman lokacin da annabi yake da ƙarfi, yana da daula. Wannan abin da suke yi na yaƙar musulunci ta ko'ina, to dole a taka masa birki. Yasa in ba daular musulunci, ba tsarin musulunci, abubuwa da dama sai dai su taru a yi ta kama kame, a rasa yadda za a yi. Kai yanzu yaushe za a zagi annabi a Madina, a Saudiya yanzu wani ya fito sarahatan ya zagi annabi, a zo ma ana saɓani wai mai hukuncinsa? Waye zai tsaya wannan saɓanin da kai? Ƙwaya ma sun kama ka da kai an kai ku kotu, ba wanda ya tsaya na saɓani da kai, mai hukuncinka? Ballantana ka zagi annabi. To sai dai a zo a yi ta kame kame kawai, haka za a yi ta yi. Sai yake cewa fa shara Allahu, Allah sai ya shar'anta, lil mu'mini, ga masu imani, alqitala, yin yaƙi, war radda, da kuma yin raddi, bil misli, da kwatankwacin, alaman qatalahum, akan wanda yaƙe su. Walakin, sai dai, shattana baina qitalil mu'minina, akwai nisa tsakanin yaƙin masu imani, wa qitali ghairihim, da yaƙin wasun su, minal mujrimina, mujrimai. Fal mu'minuna yuqatiluna fi sabilillahi, su masu imani suna yaƙi ne dan addinin Allah ya ɗaga. Wal mujrimuna yuqatiluna fi sabilish shaitan, mujrimai kuma suna yaƙi ne saboda tafarkin shaitan.
Kama ƙala ta'ala, kaman yadda bambancin sojojin da musulunci ya musu training, su ayoyin Ƙur'ani da hadisai ke zuga su shiga filin daga. Saboda sanda mutum zai shiga filin daga, yana hango gaban shi ne a matsayin ga aljanna yana hanguwa, ba juyuwa. Sojojin ko kafirai sai dai a ba su ƙwaya su tatil, sai mutum ya fita daga hayyacinsa. Ba shi yasa da tsarin da waɗannan mutanen suka kawo mana ba, duk inda barukoki suke da wuya ka rasa su inda ake sai da giya. Ba haka ban? Eh, in ma za a tafi wani operation ɗin, kaga jami'in tsaro sai ya yi tatul. Wani zai ce ma in ana buƙatar ya aiki, in ya fita sai fa ya sha. To da ka in ya fita ta inda bai kamata ya buɗe wuta ba, ya buɗe wa dala. Ana samun wannan matsala ko ba a samu? To wannan shine bambanci tsakanin sojojin da musulunci ya tirenanta, aka koya musu Ƙur'ani suka iya, sanda za su fita jihadi ko kariya akan wani abu, mutum ayoyin da ya tuna a Ƙur'ani da abin da aka faɗa mai na aljanna da ni'imominta, wanda ya mutu wajen ɗaga addinin Allah su yake kallo. Akwai bambanci. Kama ƙala ta'ala, kaman yadda Allah ya ce: alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, yuqatiluna fi sabilillahi, suna yaƙi ne dan tutar Allah ta ɗaga. Amma walladhina kafaru, kafare kuma, yuqatiluna fi sabilit tagut, suna yaƙi ne saboda mai ɗagutu. Allah sai ya ce: faqatilu awliya ash-shaytan, to ku yaƙi majibinta lamarin shaytan, inna shaytana, inna kaida shaytani kana da'ifa. Makircin shaytan, Allah madaukakin sarki ya ce yana da rauni. To yana daga cikin kurakuran da wasu suke, sai mutum ya ɗauko wannan ayar cewa an ce inna kaida shaytana kana da'ifa da kuma inna kaida kunna azim, sai ya ce makircin mata ya fi makircin shaytan. Ba haka ayar take nufi ba. Ana ganewa? Ba haka ayar take nufi. Waccan ayar mahallinta daban, inna kaida kunna azim. Sannan hatta kaidin ma da Allah ya magana a cikin suratu Yusuf, da yawa mutane ba su gane kaidin da Allah ke nufi ba. Ko saboda ƴan uwan Annabi Yusuf sun kulla mai makirci. Makircin farko da suka fara yana cewa: inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Baban ba ya kira shi bai ce: ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka, za su kulla maka makirci. Kaga da ya kawo fayakidu laka, sai ya kawo kaidan, sai ta akirin shi da masdar. Ko makircin farko da suka fara kulla mai shine uqtulu Yusufa aw utrahuhu min ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi. To ku ɗauki makircin da suka kulla mai da makircin da ita matar ta kulla mai, wani makirci ne fi girma? Nawa? Su da suka ce a kashe shi, da wannan ne bai samu ba, suka ɗauke shi wa alquhu fi gayabatul jibbi, ko yaltaqitu ba'da sayyarati in kuntum fa'ilin. Kuma haka suka yi, suka je suka ɗauke shi suka jefa shi rijiya yana yaro ɗan ƙarami. To da makircin da suka yi da makircin da ta yi, wanne ya fi girma? To abin da ake nufi da kaidin mata a suratu Yusuf shine san da suke wa mutum. Naka kaga Allah madaukakin sarki da ya ce inna kaida kunna azim, Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Ko innaki kunti minal me, kaga kina cikin masu, kaga gani. To daga nan sai labari ya yaɗo cewa imra'atul aziz tarawidu fataha an nafsihi qad shagafaha hubba inna lanaraha. Allah sai ce falamma sami'at bi makrihinna. Kaga lokacin da ta ji makircin da suke, makircin da suke, kaga sanda ta ji, falamma sami'at, sanda ta ji labarin da suke yadawa akan sanda take mai, shine bi makrihinna, fa arsalat ilayhinna, ita kuma sai ta aika ta ce su zo. Shine da haka abin da ayan nan take nufi cewa inna kaida shaytani kana da'ifa. Idan aka hada dabarar da shaydan yake da ita da ta Allah, to ta shaydan tana da rauni, tunda Allah ya ce innahum yakiduna kaida, su suna kullawa, wa akidu me, ni ma Allah ya ce yana kullatawa dabara. To in aka hada da makircin shedan da na Allah, to inna kaida shaytana kana da'ifa. Ba wai in an yi muƙaranan makircin mata ba da na shedan, to na shedan yana da rauni. Ba haka ayat take ba. Bari mu karasa. To wa yulakhisu, Lana Ibn Qayyim, Ibn Qayyim zai mana talkhisi, rahimahullahu, Allah ya masa rahama. Hadayin nabi fi qitalil mujrimin, fa yaqul, shiriyar annabi wajen yakan mujrimai, ya ce na'am, azina lahu fil hijrati, ko na'am, a thumma uzina lahu fil hijrati, sannan aka yi wa manzon Allah izinin hijira. Wa uzina lahu fil qitali, sannan aka yi masa izini ya yaƙi. Thumma amarahu, sannan Allah ya umarce shi an yuqatilu man qatalahu, ya yaƙi wanda ya yaƙe shi, wa kuffa amman itazalahu wa lam yuqatilu, ya kame wanda ya nisa ya koma gefe bai yaƙe shi ba. Thumma amarahu bi qitalil mushrikina hatta yakuna ad-din kulluhu lillahi. Sannan aka ce yaƙi mushrikai sai ya zama ba wanda za a bauta masa sai Allah, ko faqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum, yadda suka tashi suka yaƙe ku duka, Allah ce ku yaƙe su. Thumma kana al-kuffaru ma'ahu ba'da al-amri, sannan kafirai tare da annabi bayan wannan umarnin da Allah ya masa bil jihadi, tare da jihadi. Sai Ibn Qayyim ya ce salatata aqsamin, nau'i uku ne. Ahal sulhin wa hudnatin, akwai wanda annabi ya sulhu da su aka tsagaita wuta. Wa ahla harabin, akwai wanda suke yakar manzon Allah. Wa ahal zimmatin, akwai ahluz zimma, su ne mutanen da aka je aka yi musu da'awa, suka gane musulunci, aka ce ku musulunta, suka ce ba za su musulunta ba. Dama waye ce dole sai ka musulunta? Idan suka ce ba za su musulunta ba, sai a ce to kun yadda za ku biya jizya? Idan suka ce eh, mun yadda za mu biya jizya, sai a ce to an yadda yanzu za ku zauna ƙarƙashin alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah. Al'ummar da aka je aka yi musu da'awa ku musulunta, suka ce ba za su musulunta ba, suka ce za su biya jizya, suka yadda za su biya. To wayannan su ne ahalin zimma, suna ƙarƙashin kulawa gwamnatin musulunci, duk abin da ake wa ɗan ƙasa za a yi musu. Kuma suna cikin irin nau'in wanda ba musulmin da annabi ya ce duk wanda ya gansu ya kashe su ta hanyar yaudara, manzo Allah ya ce wallahi gobe alkiyama mutum kokashin aljanna ba zai ji ba. To sannan fa umira bi an yutimma, sai aka umarci annabi ya cika li ahlil ahadi, ga wanda ya alƙawari da su, wa sulhi, da sulhu, ahadahum, alƙawarin su, an yufiya lahum bihi, ya cika musu da mastaqamu, abin da suka tsaye da shi, alal ahadi, akan alƙawarin da kai. Wa in khafa minhum khiyanatan, idan manzon Allah yana zaune tare da su sai ya hango wani abu na yaudara, nabaza ilaihim ahadahu, annabi ya kira su ya ce to mun zauna da ku akwai alƙawari, amma na ga take-taken ku kamar za ku kawo min hari. Walam yuqatiluhum hatta yu'limahum bi naqdil ahadi. Allah bai yadda ba annabi ya ce to kai fara kai masa farmaki tun da kaga take-taken su. A'a, shi yasa kaga Allah ya ce wa in ma takafanna min qaumin khiyanatan fambis ilaihim ala sawa, saboda inna Allah la yuhibbul kha'in. Annabi ya zauna ya alƙawari da wasu mutane, akwai yarjejeniya ba yaƙi, ya ga take-taken su za su iya kawo mai hari, bai zauna da su ba ya ce alƙawarin da muka yi da ku daga yau ku sani ba yaƙi. Ana zaune kuma shi ya tashi afka musu. To wannan abu ne da za a iya tuhumar annabi da cewa ha'inci. Shi yasa Allah ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, in kana jin tsoron ha'inci da wasu mutane ka kulla alƙawari da su, Allah ya ce fambis ilaihim ala sawa, kila su sanar da su cewa alƙawarin da muka yi da ku babu, yadda na ga take-taken ku za ku iya kawo min hari, to ku shirya, ni ma zan iya kawo muku hari. Ba larabcin Bahaushe za a yi ba wai katala muzika wala an yi muzika, wai ka kar mugu tun kafin mugu ya kar ka. A'a, ba a yin haka. Shi yasa sai to umira, an aka umarce shi an yuqatila man naqada ahadahu, kaga yaki wanda ya warware ma alƙawari. Walamma nazala suratul bara'a, lokacin da suratul bara'a ta sauka, nazala, sai ta sauka bi bayani hukmi hadhihi al-aqsam kulliha, da bayanin wa'annan kashi guda uku. Fa amarahu fiha, Allah ya umarce shi a cikin ta an yuqatila aduwahu, yaƙi maƙiyinsa, min ahlil kitabi, ma abuta kitab littafi. Ba Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ba, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, wa la yadinuna dinal haqqi hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun ba da jizya lokacin kuna da ƙarfi su kuma suna ƙasƙantattu. Shine hatta yu'tul jizyata aw yadkhulu fil islam, ko kuma su shiga musulunci. Wa amarhum fiha bi jihadil kuffar wal munafiqina wal gilzati alaihim. A suratul tauba zaka samu an umarci annabi da yaƙi munafikai.
Da kafirai, sannan su munafikan ya gallaza musu, wa guluz alaihim. Fajahadal kuffara, annabi ya ki kafirai, bisaifi was sinani, da takobi da tsinin mashi, wal munafiqina bil hujjati wal lisani, munafikai da hujja da harshe. Wa amarahu fiha bil bara'ati min uhudil kuffari, Allah ya umarci annabi a cikin ta, cikin suratul bara'a, akan alƙawuran kafirai, wa nabz uhudihim ilaihim, da kuma miƙa musu alƙawuran su. Wa ja'ala ahlal ahadi fi dhalika salasata aqsami, su kansu wa'anda aka alƙawarin, musulunci ya sa su kaso uku. Qisman amarahu bi qitalihi, akwai kasan da aka ce annabi yaƙe su, wa hum alladhina naqadu ahadahu, wa'anda annabi alƙawari da su suka warware, wa lam yastaqimu lahu, suka ƙi tsayar da alƙawarin da aka yi. Faharabahum, annabi ya yaƙe su, wa zahara alaihim, sannan ya samu rinjaye a kansu. Wa qisman lahum ahadun muwaqqatun, akwai kasan da annabi alƙawari da su zuwa wani lokaci, lam yanquduhu, ba su warware a alƙawari ba, wa lam yuzahiru alaihi, sannan ba su taimaka mu wasu ba wajen yaƙar annabi. Fa amarahu, Allah ya umarce shi, an yutimma lahum ahadahum ila muddatin, cewa ka cika musu alƙawari zuwa lokacin da aka yi. Wa qisman, akwai waɗanda lam yakul lahum ahadun, annabi bai alƙawari da su ba, wa lam yuharibuhu, ba su yaƙe shi ba, aw kana lahum ahadun mutlaqun, ko suna da alƙawari mutlaqi. Fa amarahu, sai Allah ya umarci annabi an yu'ajjilahum, ya gaggauta musu arba'ata ashhurin, wata 4. Fa idan salakat qulubuhum, idan zukatansu suka fita, fa aslama haula'i kulluhum, wa'annan suka musulunta, walam yuqimu ala kufrihim ila mautihim, basu tsaya akan kafircin su ba zuwa mutuwa ko. Wa daraba ala ahli dhimmatil jizya, ya dora wa ma'abuta mai ahli zimma jizya. Fastaqarra amrul kuffari ma'ahu ba'da nuzul bara'a ala salasati aqsami. To daga nan sai al'amarin kafare sai ya zamanto bayan suratul bara'a ta sauka, sai ya zamanto ya kasu gida nawa? Ya kasu ainihin wato gida uku. Da ya kasu gida uku, sai ya zamanto akwai muharibina lahu, akwai wanda suke yakar manzan Allah, wa ahli mai ahadin, sannan akwai ma'abuta alƙawari, ko muharibina lahu wa ahli ahadin wa ahli zimma. Kaga akwai wanda suka yaƙe shi, akwai wanda ya alƙawari da su, akwai ma'abuta zimma. Summa alat halu ahli ahadi, sannan sai halin ma'abuta alƙawari sai ta koma wasulhi da sulhi ilal islam, zuwa musulunci. Kenan kaga waɗanda annabi ya alƙawari da su da waɗanda ya sulhu da su, sai suka dawo sai suka musulunta. Fasara ma'ahu, sai kasance tare da annabi akwai mai ismaini, yanzu kaso biyu ya rage, muharibina wa ahli zimma, wanda suka yaƙe shi sai ahli zimma. Wal muharibuna lahu khaifuna minhu, wanda suka yaƙi annabi sai ya zamanto suna jin tsoron sa. Sai ya ce mai fasara ahlul ardi ma'ahu salasatu aqsamin, sai waɗanda suka kasance a doron ƙasa nau'i uku ne, waɗanda suka kan musu. An fahimta ai? Eh, Allah ka tsare mu da munafunci. Eh, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.